Jam'iyyar Baba Buhari, tafiyar babban jagora, wato Aminu Bello Masari. Mun karɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Baba Buhari. Mun shiga rundunar adalci an ta Aminu Bello Masari. A Katsina ya zama na gwamna, shi ne zaɓin alhairi. Mai matasa, mai al'umma, ai Katsina ta kace ba kariya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Yabon Gwani. Shirin Yabon Gwani shiri ne wanda gwamnatin jihar Katsina take ɗaukar nauyin kawo maku domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki don bayyana irin muhimman ayyukan da wannan gwamnatin take yi a ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari. A yau shirin ya samu tattaunawa tare da babban ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Salisu Kaɗanɗani, shugaban kamfanin Continental Computers. Alhaji Salisu, kai cikakken ɗan kasuwa ne kuma elder ne a ƙaramar hukumar Rimi inda ka fito. Me za ka iya bayyana mu dangane da salon mulki irin na gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari?
Bahaushe kan ce duk Juma'a da za ta yi kyau da Laraba ta kan fara. In ka dibi tsarin da mai girma gwamna ya taho da shi tun da ya zo 1915 har zuwa yanzu, musamman da yanzu in ka dibi yadda aka gudanar da zaɓuɓɓuka na congresses fanni kala uku, da na ward da na local government, har yanzu crystallization of them shine wanda muka gabatar wannan Asabar din na exco ta na jiha. Za ka ga tsari da mai girma gwamna ya zo da shi na abin da ake ce ma fairness and equity ne across board. Wannan ya sa yau a cikin jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya, jihar Katsina, cikin hukuncin Allah, under the leadership of shi mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari, kusan ma ba tare da ka yi ta baba ba, mu muka yi na ɗaya, saboda ita kaɗai ce jiha da suka gudanar da wa'annan zaɓuɓɓuka ba tare da kace na ce ba, kuma ba a ɗaga murya ba, ballantana a ɗaga hannu ko a ɗaga sanda. And kai kanka ina ji tambayar da kai wani ka ba kanka ansa ta cewa ita jihar Katsina kusan mutum miliyan 7.5, za ka ga jiha ce wadda ke cike da mutane masu basira kuma masu cikakken ilimi na boko da na Muhammadiyya. Muna da ƙwararren mutane waɗanda suka goge kan fannoni daban-daban na al'amuran rayuwa. Kuma cikin hukuncin Allah, da yawan majority na wannan mutanen a cikin jam'iyyar APC suke.
Kowace gwamnati tana so ta ga ta samu wanda zai gaje ta a sa'ilin da wa'adin mulkinta ya ƙare. Duk da mai girma gwamna Masari ya ce shi babu wanda yake so ya gaje shi ko don ya rufa masa asiri, amma kuma yana so ya ga an samu wanda ya fi shi son jama'a da kyautata masu. Ya zuwa yanzu ko kun fara tunanin wanda zai gaje shi domin kawo ci gaba da ɗorewar tattalin arziki da kwanciyar hankali a ita wannan jiha tamu ta Katsina?
To, akwai sauran lokaci na nuna sha'awa kan wannan mukamin gwamna, amma ko yanzu a haka ka tsaya ka duba waɗanda suka daga bayan fage suka nuna sha'awa ta neman wannan kujera ta gwamna, to za ka ga cewa they are eminently qualified. Each one of them on his own merit is eminently qualified ya yi gwamnan jihar Katsina. So gaskiyar magana shine a jihar Katsina da kuma APC, Allah ya albarkace mu da mutane masu hikima, masu basira, wa'anda lalle lalle na tabbatar cikin hukuncin Allah mai girma gwamna ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Kusan lokacin da lokacin yayi da fito da 'yan takarkari kala-kala, za a ga cewa an samu mutane wa'anda za su gaje shi ba tare da wata matsala ba.
To, kamar shi wannan zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, jihohi da dama an samu matsaloli, amma ita jihar Katsina an gudanar da shi gwanin ban sha'awa. Ko menene sakamakon wannan nasarorin da aka samu?
To, ai sakamakon shine mutane su ƙara ba da haɗin kai da goyon baya. Kuma kamar da ka sani ko na faɗi a baya, wannan yana ɗaya daga cikin leadership qualities Na shi mai girma gwamna. And in ka dibi daga inda ya fito, that successfully ya yi steering leadership na National Assembly. Na kana magana wakilci na mutum 360, kowanensu coming from different background, different diversities, so addini, boko, karatu, ilimi, gogewa, so ability din shi steering the leadership na National Assembly as the speaker shekara 4, wannan zai gwananta maka gogewar shi da kwarewar shi, because ita National Assembly ya baka the bigger picture ta ƙasa gabaki ɗaya. Duk wanda ya leadership na National Assembly, certainly mulkin Najeriya ma gaba ɗaya ba zai mashi wahala ba, because kowa yana wurin. Kuma kada ka mance, ba kowa ba, unlike the Senate, ita an faɗaɗa. Nan Senate kana maganin mutum 108, can kana maganin mutum 360. So it's a reflection ita na Najeriya. So wannan gogewar tashi da kwarewai ta sa certainly tafiyar da jiha kamar Katsina, wadda ita mutane ne wa'anda kamar zaka ce sambiyar addini ɗaya, yare ɗaya, al'ada ɗaya, alƙibla ɗaya. So it is for him and for me, abinda na sani game da kwarewar shi, certainly ba za a sha wahala ba wajen management na su wannan jihar ta Katsina, because he has been able to manage and steer a much complex system than wannan. So coming from his background of coming from the position of strength na speaker na National Assembly, certainly kamar da na ce, masu karin magana ko masu iya magana sukan ce steering one state will be a child's play. And so sakamakon kenan na cewa kaga baicin wasu jihohin makwabtanmu da nesa, kaji ana ta kace na ce, mu nan jihar Katsina, alhamdulillahi, leadership din shi has come to bear.
Ranka ya daɗe, ita jihar Katsina tana da ɗimbin mutane masu kishi. Mu ɗauka kai karin kanka, akwai makaranta da ka gina a garin Kaɗanɗani da ma sauran abubuwan da al'umma za su amfana. Baya ga wannan, akwai aikin da gwamnatin jihar Katsina ta baka na gyaran dam ɗin Ajiwa. Ya zuwa yanzu za mu so mu ji irin nasarorin da aka samu gami da wa'annan ayyukan da ka yi don karin kanka da kuma shi wannan aiki da gwamnatin jihar Katsina ta baka domin amfanuwa al'ummar jihar Katsina.
To, alhamdulillahi, ni kamar da ka sani ko mutane suka sani, ni philanthropy is my way of life. Na yi adopting ɗin shi as a passion, na yi adopting ɗin shi as a way of my life. So ba wani abu sabo wajen yi taimako na al'umma, because magabata na ma abin da na tashi na gani suna yi kenan. An na ɗora ne daga inda suka tsaya, kuma zan ci gaba da yi, and especially dai kan harka ta ilimi, wanda ita ce ke da mahimmanci. Kuma kamar yadda ka sani, shi karni na 21, wato 21st century, ana ce mai is knowledge based, karni ne na masu ilimi. So bakin gwalgwado muna ta ƙoƙari, muna ta fafutuka mu ga yadda za a yi, tun ba mu da muka fito daga karkara ba, da sauran al'ummomi wanda ba su da galihu sun fi yawa a karkara. Kuma this is the more reason why each and every one of us ya koma back to his root, ya ga yadda za a yi bakin yadda yake iyawa. Ba dole sai ka yi abu mai girma ba, ko da tsatsafi aka ce kogi yake cika. So kowa ya yi bakin abin da yake iyawa wajen ganin ya ciyar da al'ummar shi, musamman dai kamar da na ce maka harka ta ilimi. Ni kamar da na ce ma, I'm a village boy. Virtually ko yanzu inda ka lura haurin taron da muka je tare da mutanen local government ko na Rimi da 'yan Kaɗanɗana muka tafi, kusan yau babu abin da zai faru a garin Kaɗanɗana wanda ni ban san ya faru ba, in terms of harka ta ilimi, in terms of zuwa asibiti, In terms of police station da na gina, in terms of masallacin Juma'a da na gina, in terms of duk wani abin da ya shafi wanda ke fito daga inda na fito, kusan ni for me ina samun daily briefing na abin da ke faruwa. So like kamar yadda na gaya ma, ni am a village boy and I'm attached to my community. Babu abin da zai faru a community ina wanda ni am not in the know, because kusan every hour ko every day I'm adequately briefed about me ke faruwa a wurin. To shi kamar yadda na ce, alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya sanya mu cikin wasu harkoki na project delivery. Wanda kamar yadda ka sani, even today muna aiki and it's been reported a Aufa Kaura Booster Station da partners ina da suke aiki daga ƙasar Germany. Idan za ka je gobe, za ka ga ana ta ƙaddamar da manya-manyan ayyuka na canza fasali yadda ake ba da ruwa a cikin birnin Katsina da kewaye. Injina da aka ba da aka sau sun iso, and yanzu haka yau aka fara installation, and installation din is going to last for the next 6 weeks. Even tomorrow za mu moving da shi mai girma kwamishina na ruwa da shi da mutanen shi da consultant na Ajiwa don a ga yadda za a yi kaddamar da third phase na gyaran clarifiers na Ajiwa, wanda in the next few months, kamar yadda na ce, mai girma gwamna ya canza alƙibla ko kuma ya yi rejuvenating the water system na jihar Katsina, because tunda aka kaddamar da magudanar ruwan kusan 1974 zuwa yanzu, tsawon shekara 47, boss, in ka duba daga tsohon jihar Kaduna har yau da aka kira ita ɗan Katsina, shekara kusan 33 kenan. I will want to say without being contradicted, babu wata gwamnati da ta yi substantial investment a water sector kamar tashi. Wannan is a fact, and abin da muke faɗi ko abin da aka yi ba abu bane wanda za a ce an kawo shi ya ɓace. Abu ne wanda is tangible, ana iya ganin shi, ana iya taɓa shi, ana iya jin shi. So yana nan kuma mutane na ganin abin da aka yi a zahirance, yana nan a ƙasa. So but major challenge din shine cewa hardware na ruwa babu su on the shelf. Duk abin da ka gani na harkar ruwa sai an je an kera shi daga inda ake yin shi sannan a kawo shi, wato tailor made. Babu wanda za ka tafi ka je ka sau a kasuwa ready made. So wannan shine one of the major challenges. COVID ta ratsa, rashin kuɗi suka shigo, both for federal da gwamnatocin tarayya da kowa da kowa ma, and the international movement ga baki ɗaya, kamfanoni da shipping da aka rufe kusan tsawon shekara guda ba, abubuwa suka yi cik. But yanzu da aka bubbuɗe, alhamdulillahi, duka projects ɗin nan da ake, especially wanda na zama involved a water sector, they are back on stream, and I'm sure in the next 3 months or more, fasalin bayar da ruwa a jihar Katsina certainly za a canza and it will improve substantially. Certainly an kero janaratoci, kamfanin Rolls Royce Power na Germany suka yi janaratoci, aka wo shipping ɗinsu, aka yi clearing ɗinsu, aka zo aka installing ɗinsu a Ajiwa. Suna nan suna aiki raɗam ram. In yau ka tashi ko cikin daren nan ka tafi Ajiwa, za ka je ka tadda su suna aiki idan babu wutar lantarki. In kuma ka yi haƙuri zuwa gobe da safe, kila in ka yi abin da kuke ce magani da ido, lallai za ka je ka tabbatar da wa'annan janaratoci, not only an kafa su but suna nan suna aiki a Ajiwa. So Ajiwa yanzu can boast of 4,200 megawatt of electricity.
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka bayyana kana tare da mutanenka kuma ana yi masu taimako sosan gaske. Ko akwai wani shiri da kake yi don tsunduma cikin siyasa ko tsayawa takarar wata kujera domin ci gaba da taimakon da ake yi masu?
To, ni dai ka banni inda ka sanni yanzu a matsayina na ɗan kasuwa, kuma Ni babban mataimaki ne na kowa da kowa, because a matsayina na mai taimako ina taimaka ma shugaban ƙasa, ina taimaka ma gwamna, ina taimaka ma sanata, ina taimaka ma ɗan majalisar tarayya, ina taimaka ma ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina, ina taimaka ma ciyaman na ƙaramar hukuma, har kansilan da ya fito daga garinmu. Ni a matsayina na yana nan na mataimakin kowa da kowa. To in Allah ya baka wannan taimakon, to kuma me kake kuma nema da ya wuce wannan?
Goyon bayan al'ummar jihar Katsina ne gwamnati take samun wasu nasarori. Ko akwai wani kira da za ka yi wa jama'ar Katsina domin ci gaba da ba gwamnati irin wannan goyon bayan da ake samu?
Yes, kamar wato yanzu ne mutane suke fahimta abin da ake ce mai yabon gwani ya zama dole, because in ka dibi the way amma na yi managing ita jihar, kamar da na ce, sai ka yi going back from the background da yake fitowa, that of strengths. Lalle ya taimake shi, because kamar yadda na ce ma, managing diversities na National Assembly mutane 360 wanda kusan managing Najeriya ne. So kamun wannan shi ya ba shi dama ta coming from wannan position of strength din ya yi abin da yake yi yanzu. And yanzu ne mutane suke fargar da cewa wannan mutumin yana da vast experience kuma yana da qualities na leadership, because in ka ga yadda ake ta magana congresses ɗin nan a jihohi ma na makwabtanmu da kuma nesa, with a lot of acrimony and rancor. Ba mu nan cikin Katsina, jihar Katsina, alhamdulillah, saboda leadership din, qualities din shi ya yi, he has been able to manage everybody.
To madalla masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo maku kenan tare da tattaunawar mu da Alhaji Salisu Kaɗanɗani, shugaban kamfanin Continental Computers da ke nan cikin birnin Katsina. A madadin gwamnatin jihar Katsina da take taimakawa wannan shiri yana zuwa gare ku, da ma gidan rediyo da talabijin na Bakan Damiya da yake faɗi tashi wajen ganin cewa shirin ya kammala a gare ku. Ni madugun shirin kuma jagoran shirin, Sani Sa'idu Farfaru, nake cewa mu zama lafiya, Allah ya ba mu alkhairin sa'a.
Bara na gaida babban sarki Allah mai sai tallamarina, ba zan iya bar rubuta ya mun na zo ne zan wake gwanina. Yan Katsina, ku taru ku ji ni, sannan ku karɓi duk sakona. Na zo da tambura mai daɗi ga lafuza cikin zance na. Jihar Kano garin mai na gado, Katsina na taho in kwana. Mai farin jini zan wake ko in ce ma shi ka sharna. Ga shugaban ƙasa ga gwamna, kun gansu 'yan tagwayen juna. Ba a faɗa da ikon Allah, shuri bakin cikin mai gona. Janar Buhari ikon Allah, sannan Aminu Bello Masari.